Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu na Manuniya. Shirin Manuniya shiri ne da yake zuwa muku a wannan kafa mai albarka ta Salinga TV da kuma Salinga Radio, wanda ni Abdulrashid Rabi'u Rigasa nake gabatarwa. So kamar kowane mako, wannan shiri shiri ne da muke gayyato matasa ko kuma wasu al'umma wanda suke shigowa cikin shirin domin mu tattauna wasu batutuwa da suka shafi al'amura da suka shafi yau da kullum. Kamar a makon da ya gabata, ko kuma in ce a shirinmu da ya gabata, shiri ina ga kusan makonni 3 zuwa 4 da suka gabata, mun ƙara gayyato Barista El Sadiq domin shigowa cikin wannan shiri, wanda a makon da ya gabata, a shirinmu da ya gabata tare da shi, mun tattauna ne akan abin da ya shafi doka, su waye suke sa doka, ko me ya kamata ɗan ƙasa ya bi wajen ganin ya bi doka da dai sauransu makamantan haka. So a wannan makon kuma, wanda tun a wancan mako mun yi alƙawari insha Allahu cewa za mu ɗora daga akan abin da ya shafi shigar da ƙara da kuma haƙƙin shi ɗan ƙasa. Na'am, barista, barka da shigowa.
Barka dai, Malam Abdulrashid.
Fatan an zo lafiya, ya hanya, ya kowa da kowa?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Na'am, barista, kamar yadda muka mawa masu kallo da sauraro alƙawari tun a zuwanka na ƙarshe na wannan studio, tun da ka kwana biyu baka shigo studio ba.
Kwana biyu ban shigo ba.
Gaskiya kusan sati 3 zuwa 4 in ban manta ba, mutane za su ta cewa to an ce a shiri na gaba za a ƙara gayyato ka kuma baka ƙara shigowa ba.
Za a ci gaba kuma ba mu ƙarasa ba.
Na'am, to insha Allahu yau ga shi dai mun cika muku wannan alƙawari. Na'am. Barista, kamar yadda muka faɗa a wancan shiri cewa za mu ci gaba ne akan abin da ya shafi shigar da doka. Shigar da ƙara, yawwa, shigar da ƙara kotu ko kuma shigar da ƙara wata hukuma. Na'am, barista, menene ita shigar da ƙarar nan ma tukunna?
To, bari mu ɗauki shigar da ƙara a kotu ɗin.
Na'am.
Shin aka ce shigar da ƙara a kotu, ana nufin ka tattara wasu bayanai naka da hujjoji, ka je gaban alƙali domin a saurare ka ƙorafin da ka zo da shi ko kuma ƙaran da ka zo da shi. Tamkar ka je ka ƙwanƙwasa wa kotu ƙofa ne, ka ce ga ka ka zo, sai a ce da me ka zo, sai ka ce ga da abin da na zo. Shi ne mataki na farko a kan abin da ya shafi shigar da ƙara.
Yawwa, shigar da ƙara.
To, wani zai ce to kai tsaye wurin alƙali zan je in shigar da ƙara.
Eh, ni ma dai haka zan ce to za ka je kawai ka ce ina alƙali na kawo ƙara.
Akwai matakai da ake bi wurin shigar da ƙara, ko in ce kafin shigar da ƙara. Na farko, kafin ma ka je kotun, yana da kyau ka san ƙaran da za ka kai, shin wane matakin ƙara ne, kuma wane kotu ne ma ya kamata ta saurari wannan ƙaran.
Na'am. Ok, kotu daban-daban ne, ita ma ƙarar iri daban-daban ne.
Ka ga akwai abin da ake cewa civil case, akwai kuma abin da ake cewa criminal case. To, ya danganta su ma da ko sai in ka san wannan case ɗin naka da za ka kai ƙara kotu.
Shi case ɗin akwai civil case, criminal case.
Akwai civil case, akwai criminal case. Idan ka fahimci cewa case ɗinka civil case ne, sai kuma ka fara tunanin to wane kotu ne za ta saurari, take da hurumi ta saurari wannan ƙaran naka a civil case ɗin.
Sauraron ƙaranka.
In kuma criminal case ne, shi ma sai ka fara tunanin to wane kotu ne take da hurumin da za ta saurari wannan ƙaran naka kafin sai ka je gaban kotu ɗin. Shi ma in ka je kotun, za ka fara zuwa ofis ɗin da ake cewa wurin rijistara. A nan ne za a baka, za ka faɗi case ɗin, nan za su filing case ɗinka, nan za ka yi filing case ɗinka, a shigar da sammaci, ka biya duk wani necessary kuɗi da ake biya na shigar da ƙara, har a kai gaɓar da za a sada wannan sammaci ga wanda aka shigar da ƙarar shi. Wannan shi ne mataki na farko na shigar da ƙara.
Na'am, kamar yadda ka yi magana ka ce akwai civil case, akwai criminal case. Yanzu misali a inda nake, kotun da take, tunda kotun akwai kala biyu ne ka ce su ma ko sun fi haka?
Kotun sun fi haka.
Na'am. So yanzu misali case ɗin da ya shafi civil case ko kuma wanda ya shafi criminal case, sai kotun da ke kusa da ni, irin wadda take amsan irin ƙorafe-ƙorafen civil case ne, ni kuma ina da abin da case ɗin da zan shigar ya shafi criminal case ne. To ya zan yi? Zan je kotun da take kusa da ni ne in shigar da ƙara su sai su tura ni can, ko dole sai na lalubo inda ake wannan case ɗin?
Misali, in muka ɗauki kamar yadda ka ce, kowane kotu za ta saurari civil case da criminal case. Ka fahimce ni?
Na'am.
Sannan sai dai abin da ya sa ba za ta saurara ba, sai in ba ta da hurumi a inda wannan abu ɗin ya faru. Sabida kowane kotu akwai iya hurumin da take iya sauraron ƙaran, haka kuma girman ƙaran. Misali, bari mu ɗauki civil case ɗin. Akwai mu ɗauki Sharia court ko customary court, kotun al'ada da ake cewa, ko magistrate. Su ne matakan farko na ƙananun kotuna.
Shari'a court, sai magistrate court, sai Customary court.
Magistrate ko customary court. Sukan saurari civil case, tunda mun yi maganan civil case ne. Su wa'innan su ne yawanci suke cikin community, su ne za ka same su cikin unguwanni.
Cikin unguwanni kenan.
Su ne za ka same su, wannan kotun tana da hurumi ta saurari ƙara daga wuri kaza zuwa wuri kaza. In ya wuce wannan jurisdiction ɗin, wannan hurumin, to ba ta da hurumin da za ta saurari wannan ƙarar. Shi yasa za ka ga wani lokacin lauyoyi idan sun je kotu an kawo ƙara, suke ƙalubalantar hurumin kotun. Sai ka ji lauya ya tashi ya ce ai kotun ma ba ta da hurumin da za ta saurari wannan ƙaran, musamman lauyan wanda ake ƙara.
Ba ta da hurumin sauraron
In wanda yake ƙarar shi ya yi ƙarar shi a wannan kotun, lauyan wanda ake ƙara zai zo sai ya ƙalubalanci, ba ma ya ƙalubalanci fa shari'an ba, a'a, ba ma wai shari'an gaba ɗaya, a kotun ne ma zai ƙalubalanta, ai ba ta da hurumin ba ta da hurumin wannan, ba bai shafe ta ba, amma ba ta da hurumin da za ta yi za ta za ta yi shari'a, za ta saurari wannan ƙaran.
Shi mai ƙaran ba, Zai ƙalubalanci me yasa ta ansa case ɗin da bai shafe ta ba. Zartar da hukunci kenan ko kuma za ta saurari
To, abu na farko kenan, hurumi. Dole kotun tana da hurumi da za ta saurari wannan ƙaran kafin za ta iya saurara. Wannan shi ne kaɗan. Kuma bari in yi wani shi a civil case, kaman abin da ake nufi da civil case, ƙananu ƙananun dai cases haka, kaman su bashi, rikicin gado, Aure, yawwa, irin wa'innan family issue dai.
Ƙananan ƙananan ƙorafi, bashi, rikicin gado misali, aure. Tunda dama za ka In kana zuwa ƙananan kotu na unguwanni, kamar yadda ka faɗa, za ka ga an fi irin wannan case ɗin, rikicin kuɗi, gado.
Su ne daman Civil ɗin kenan, irin wannan family issue ɗin. Duk yawanci an fi handling nasu a ƙananu ƙananun kotunan nan, su ne ake kira da civil case.
Na'am, to mun ji.
Shi kuma criminal case ɗin su ne manyan laifuka kamar su kidnapping, kisa da sauransu.
Case ɗin kenan.
To wa'innan za ka same su manyan kotuna wanda ake cewa high court. Su ne yawanci za ka ga suna handling wa'innan shari'o'in.
Na'am, a misali criminal case ɗin nan shi. Yanzu criminal case kenan, tunda ka ce misali ka ba da misali da kidnapping, irin sai irin kisan kai ko misali haka da sauransu. Yanzu kamar dai kidnapping, mun san dama yawanci 'yan sanda ne suke shigar da mai laifi irin ƙaran nan. Ko kawai ni ma zan iya ganin wane mai laifi ne, kawai in ɗauke kacokan in tafi in ce na kai shi kotu?
In aka zo criminal case, akwai 'yan sanda, su suke shigar da wannan ƙaran ta hannun wanda ake cewa prosecutor. Su ne za su shigar da wannan ƙaran. Ai da za su ɗauke shi tunda zargi ake yi. Ka san ita doka, abunda ba a cewa an kama wane da laifi, sai dai a ce ana tuhumar shi da laifi kaza. Ko da kuwa a gaban mutane ya yi, to a gaban doka, a gaban shari'a, yana matsayin tuhuma ne. To za ka ga 'yan sanda sun kai shi misali magistrate, tunda mun yi maganan cewa criminal case ne. Za ka ga magistrate ɗin nan, sabida ba ta da hurumi da za ta gabatar da wannan case ɗin, musamman girman shi ɗin, ko kisa ko kidnapping ɗin, za ka ga ta ce an kai mutum zaman zaman remand.
Gidan kaso ko gidan Ajiya.
Yawwa, A prison an ajiye shi.
An ajiye shi.
Ana jiran lokacin da babban kotu za ta saurari, za ta fara sauraron ƙaran ne.
za ta yanke hukunci. Sauraron Na'am, kamar yanzu misali akwai Na'am, ina jin ka, ƙarasa.
To, Bari in ƙarasa bayani a nan. Tunda an kai shi zaman Yawwa, a prison.
Remand.
To ya za a yi ta babban kotu ta san cewa wannan ɗin nan yana prison?
Yana prison.
Ana jiran ta ne. To ana bi ne ta hanyar lauya. Su lauya akwai abin da ake cewa bail application. Shi lauya akwai hanyoyin da zai bi ya rubutu na neman belin wannan, sai ya filing case ɗin shi.
A bada belin shi wannan mai laifi da aka tsare.
A babban kotu, wanda ake zargi, sai ya filing case ɗin a babban kotu. Kaga an koma high court ɗin kenan. Case ɗin gaba ɗaya ya bar magistrate ya koma high court. To a nan ne ita babban kotu take da hurumi ta saurari wannan ƙara har ta bayar da belin wannan wanda ake tuhuma.
Kamar yanzu maganar shigar da ƙara, zan iya zuwa kamar ni kawai yanzu ni irin ni kaɗai yanzu kawai na zo kotu shigar da ƙara ne, ban da lauya, ban da komai. Bayan na shigar da ƙara, to in za a yi zaman kotun, kawai ni kaɗai ne zan je in tunkari alƙali, in ce alƙali yana cewa, tunda ai za a ce akwai shari'ar wane da wane, kawai in tashi ni ne kaza kaza, ko dole sai na nema lauya, ko zan iya kare kaina kawai?
Kamar yadda na yi magana ne a farko, kana da daman da tun a farkon shigar da ƙaran ma ka ce kai ba za ka je kotun ba in kana da lauya. Lauyanka shi zai bi wannan process.
Idan shigar da kai
ya shigar da ƙara. In shigar da kai ƙara aka yi, ai kai tsaye daman kai aka kai ƙara. Kai ran da za aka kawo maka sammaci, lokacin da aka rubuta da ranan ne za ka je gaban kotu. Sai ka je gaban kotu.
Shi in kai Shigar da ƙarar ka aka yi, baka da hurumin ka ce ba za ka je Kotu, eh.
In kai aka kai kotu? Ai babban laifi ne kotu ta kira ka ka ce ba za ka je ba.
ka ce ba za Irin misali kana da lauya, tura lauyan.
Ba ma wai Eh, ya danganta, za ka iya tura lauyan. Za kuma ku iya zuwa ku biyu, ya danganta da case ɗin. Kana da daman da za ka iya zuwa. In lauyanka ya je, alƙali zai iya buƙatan ganin wannan. Duk da ya danganta da wane case ne, civil ne ko criminal. Akwai case ɗin da lauyanka zai dinga zuwa. Misali kamar criminal case. In kana da lauya zai iya zuwa, kai ba sai ka je ba. Ka fahimta?
Na'am.
Akwai case ɗin da za ka iya zuwa, lauyanka zai iya zuwa, kai ba sai ka je ba. Akwai kuma case ɗin da alƙali zai buƙaci ka zo sabida ya gan ka. Ka fahimta? Haka shi ma wanda ya yi ƙaran yana da daman ya tura lauyan shi ya dinga zuwa.
Yana da daman kuma ya je da kanshi.
Shi wanda ake ƙara yawancin farkon, misali a ce farkon shari'an ne, sai dai in wani uzuri ko dalili da lauyan zai gabatar da zai hana shi zuwa. Amma ran zaman farkon nan wajibi ne wanda aka yi ƙarar shi ya je gaban kotu.
ya je kotu domin ya ji tuhumar da ake mai.
Eh, duk da yana da daman ya tura lauya ɗin nashi.
Na'am. Masu sauraro, kuna ci gaba da kasancewa da shirin Manuniya da yake zuwa muku daga wannan kafa mai albarka ta Salinga TV da kuma Salinga Radio, wanda ni Abdulrashid Rabi'u Rigasa nake jagorantar shirin. Kuma a yau muna tare da Barista El Sadiq, wanda ba baƙo ba ne a wannan shiri. Kusan ina zan iya cewa ya shigo wannan shirin, ya ƙara shigowa, ya ƙara shigowa, inda muke tattauna akan abin da ya shafi shigar da ƙara a kotu. Na'am barista, a mu koma baya kaɗan, ka yi magana idan mutum ya je shigar da ƙara kotu, bayan ya je kotu zai je wajen meye sunansa ka ce?
Ofis ɗin rijistara.
Ofis ɗin Rijistara ko?
Eh.
Zai biya kuɗi. Ok, in za ka shigar da ƙara misali yanzu sai ina da kuɗi kenan, kuɗin da ake buƙata misali kuɗi ne masu yawa ko dai wani kuɗi ne wanda za ka sayi form kaza, ɗan abubuwa dai?
To ya danganta da ƙaran da ka kai.
Kuma wa za ka ba kuɗin?
Ya danganta da ƙarar da ka kai. Tunda na farko ai za a yi filing case, za ka yi filing case. Za a rubuta sammaci ba? Sannan kuma ai za a kai wa wanda aka yi ƙara wannan sammacin. Ka ga duk abu ne na kuɗi.
Na kuɗi tunda za a hau mota a
To ya danganta da yanayin ƙaran da kuma nisan wanda za a kai wa sammacin yake.
inda za a kai
To wannan shi ne kuɗin da ake biya.
Na'am. Kamar yanzu wajen kai sammaci, yanzu na shigar da ƙarar misali irin mu ɗau rikicin gado. Rikici na gado kusan za a iya cewa rikici ne na cikin gida.
Na cikin gida, family issue kenan.
Na'am, family issue ne. So yanzu rikicin gado za a iya bani ni takardar, ni da na shigar da ƙara, a ce in kai ma wane takardar?
A'a.
Ok, kotu ce.
Masinja na kotu shi ake ba wannan takardan ya je ya kai.
shi ne zai
In mutum ɗaya ne zai je ya kai mishi sammacin shi. In kuma ba mutum ɗaya ba ne ba, kowa za a je a kai mishi sammacin shi. Misali kamar yadda ka ce gado, misali gadon yana wurin mutum ɗaya ne. To ka ga shi za a kai wa sammaci domin ya zo. In kuma kowanne daban-daban ne, kowa za a ba shi sammacin shi. Wanda ake ƙara kenan. Tunda wanda ya ƙara zai ce ina ƙarar wane da wane da wane ne.
Da wane duka.
To duk mutanen da ya sa yana ƙara, yana ƙarar su. To ka ga Alamu yana nuna cewa alƙali yana buƙatar ya gansu. To kowanne za a kai mishi takarda na kiran alƙali. Ka fahimta?
Na'am. Ita ba kaman irin wasiƙa ba ne wanda za ka ga irin an jera sunayen ku kawai an kai ma mutum ɗaya, yi ka kira wani an kawo mana sammaci. Kowa sai an ba shi tashi.
Ai in ba a bashi kowa tashi ba, wani zai fake da wannan ya ce ai ba a bashi takardar kotu ba, don haka bai zo kotu ba. Amma shi ma sun zai ce ai na bi kowa na bashi takardar sammaci. Kaga baka da wannan takardar da aka baka. Shi ke nuna cewa a lokacin da ka ƙi zuwa kotu.
Akwai doka kenan ga
Akwai, tabbas akwai hukunci da alƙali zai iya yi. Ko ba ma alƙali ba, misali in alƙalin bai yi ba, kaman mu muka shigar da ƙara, sai wanda muka yi ƙara ya ƙi zuwa kotu. To lauyan yana da dama ya roƙi alƙali ma ya sa a je a kamo shi. Ba wai a ƙara kai mishi wani takardar sammacin ba, a kamo shi. To daga lokacin da alƙali ya ba da warrant na arresting, to in aka kamo mutum za a hukunta shi. Sai dai idan alƙali ya duba wataƙila uzurin da ya sa bai zo ba, uzuri ne mai ƙarfi, sai ya ƙi hukunta shi. Amma in dai ba wani dalili, rena kotu ne, saboda definitely in alƙali ya kira ka, ka ƙi zuwa, to rena kotu ne. To alƙali yana da ikon da zai hukunta ka saboda wannan.
Na'am. Yanzu a misali a taƙaice za ka mana wannan bayani, saboda wani zai ce ana ta bayani, ana ta bayani. Yanzu ina so in shigar da ƙara, mataki na farko me zan yi?
To, in za ka shigar da ƙara, mu ɗauki civil case, tunda yawanci shi ya fi aukuwa a tsakaninmu. Farko kafin ka shigar da case, yana da kyau ka fara nazari, ka tattara duk wasu hujjoji da za ka gabatar wa kotu. Kafin nan alƙalai sun fi so ma in abin zai yiwu a sasanta shi a gida, to a fara zaunawa domin a ga an sasanta shi a gida ta hanyar wani ya shiga tsakani domin a zauna a sasanta. In hakan bai yiwu ba, shi ne za ka ɗauka ka tafi gaban kotu domin ka shigar da ƙara akan kana neman haƙƙi ko wani abu ko kuma sasanci tsakaninka da wane. To nan ne alƙali za ka, in ka je ka shigar da ƙara, za a kai wanda ake ƙara takardar sammaci, ga ranar da za a zo kotu. In aka zo ranar kotu, za a tashi, za a kira wanda ake ƙara da wanda ya ƙara da wanda ake ƙara. Wanda ya ƙara zai faɗi dalili na shigar da ƙaran. Alƙali zai tambayi wanda ake ƙara ya saurara? In ya ce eh ya saurara, zai tambaye shi haka ne? Eh, in haka ne shi kenan, shi alƙali zai duba abin da zai. In ya ce ba haka ba ne ba, za a tambayi wanda ake ƙara kana da shaidu ko dalilai ko hujjoji? In ya ce eh, alƙali zai iya sawa a ɗaga, zai iya kuma sa shi ya gabatar. Amma idan shaidu ne, musamman shaidu, shi wanda ya yi ƙaran ma zai iya cewa yana nema a ɗaga domin ya zo da shaidu, ko kuma wanda aka yi ƙaran shi ma zai iya cewa yana da shaidu, don haka yana so a ɗaga domin ya zo da shaidunsu. To haka shari'a za ta yi ta tafiya har lokacin da za a zo ƙarshen ta.
Na'am, yanzu kamar yadda muka ɗau misali da civil case ɗin nan, shine na gado ko na bashi.
Bashi haka, rikicin cikin gida
rikicin cikin gida. Ni na ba mutum bashi, nake bin mutum kuɗi. Da ya ƙi bani, sai na je na shigar da ƙara a kotu. Bayan na shigar da ƙara a kotu, ya ji labari, tsoron zuwa kotun nan, ka san akwai masu tsoron zuwa kotu, sai ya sa ya biya ni kuɗina. So a lokacin ni kuma na riga na shigar da ƙara kotu, har alƙali ma ya ba mu rana misali. To ya zan yi a lokacin? Zan je ne in ce na janye ƙarar, ko zan bari ya ranar ne, ko zan ce ma a'a, ai tunda na riga na shigar da ƙara dole ya je ranar?
A'a, ba za a tilasta shi ba, kuma kai ma ba za a tilasta ka ba. Amma abu mafi sauƙi, ko bai ma biya ba, sai aka samu sasanci a gida. Ana yin application, za ka rubuta leta na cewa ka janye wannan ƙaran, sai ka je ka kai wa kotu. To shi kenan an janye wannan ƙaran. Haka zalika kana da daman ka ce to kai ba za ka janye ƙarar ba, sai har sai ran da aka sa za a zauna. To in aka zo, ai daman kana neman haƙƙinka ne na bashin da kake bin shi. To an tashe ka, ka karanta ƙara, ka shigar da ƙara ne kan ya biya ka bashi. Amma ya biya ka, shi kenan alƙali zai kawo ƙarshen wannan shari'a. Tunda dama abin da ake buƙata biyan bashi ne kuma an biya, to kaga ai shari'a ta ƙare. Amma abin da ya fi ma tun kafin rana Ka rubuta application ka kai kotu cewa ka janye wannan ƙara.
Na'am, a ƙarshe, duba da yanayin lokaci, duk da kuma a shiri na gaba insha Allahu za ka ƙara dawowa, wani shawara za ka ba ma su masu shigar da ƙara?
To, shawarar da zan ba mutane, musamman dai za ka ji nakan yi magana sosai akan civil case ɗin. Yawanci ɗan abu ne, ɗan rikici za ka ga ya haɗa mutum, sai ka ga ya tafi kotu. Rikicin da in aka zauna tsakaninsu ma za su iya warware matsalan, amma sai ka ji mutum ya tafi kotu. Shawaran da zan ba mutane, irin waƴannan ƙananu ƙananun cases ɗin, yana da kyau a dinga zaunawa a gida ana sulhunta su.
ƙorafin haka
Sabida akwai case ɗin ma da in ka kai shi gaban alƙali, musamman akwai lauya, lauyan zai ce yana roƙon kotu ta ba da dama su je waje su sulhunta. Za a ba da dama a je a sulhunta. To ka ga an ma zo kotu kenan. Ka ga ko wani case ɗin kuma tun daga fita a sulhuntan nan shikenan za a sulhunta ɗin, sai dai a zo a faɗa wa alƙali. Shikenan alƙali ya ƙarƙare shari'a. To ka ga ko har in za a je kotu a ce a je waje a yi sulhu, ai kai za a iya sulhunta Shawaran da nake ba mutane, a dinga ƙoƙari ana sulhunta irin waƴannan ƙananu ƙananun case ɗin.
shi.
In kuma ta kai ga an je gaban alƙali ɗin, to kar ya zama ka je ka shigar da ƙara ba ka da hujjoji. Sai ya zamto kai kake da gaskiya ɗin, amma ƙarfin hujjojin da wancan zai ba da sun danne naka. Sai ka ga an gaskiyan ya koma kan wancan. Shi ne sai ka ga mutane sun fito suna cewa alƙalin nan bai da adalci. Shi kuma ita kuma doka takan tsaya ne akan hujjoji da dalilai da shaidu. Tunda alƙali ba a gaban shi aka yi ba, ko a gaban shi aka yi, kamar yadda na faɗa ɗazu, shi abin da zai duba da shi hujjoji da dalilai da ka ba da. To ya zamto in ka san za ka shigar da ƙara kotu, ya zamto ka tanaji hujjojinka da dalilai da shaidun da za ka gabatar a gaban kotu, sai ka samu adalcin da kake so.
Na'am, to wannan haka yake, muna godiya sosai. Akwai wata gaɓa ɗazun da ka yi magana, kake cewa shi mai shigar da ƙara kowane lokaci wanda ake ƙara, misali muka ce ka ba da misali da criminal case, kake cewa shi ko da yaushe ai yana zargi ne har sai kotu ta tabbatar. Kamar mu a aikin jarida, wani lokaci za ka ga irin an sa labari, mutum ya ce an kama mutum dumu-dumu ya yi kaza, ya aikata wani laifi, misali ko fashi ko sata ko fyaɗe. Sai ka ji ‘yan jarida sun ce an kama wani da ake zargi kaza kaza. Sai ka ga su kuma mutanen gari, wannan cewa da aka yi an kama shi ana zargi, sai ka ji suna ai gidan jaridan nan suna da son zuciya, suna da kaza kaza kaza. Sun manta da cewa kotu ce ke da tabbatarwa, ba mutanen gari ba, ba kuma ɗan jarida ba.
To ai daga lokacin da ka ce ka kama mutum dumu-dumu, to ya za ka kare kanka? Ka kama shi dumu-dumu. Shi kuma in ya je gaban kotu, wataƙila a tambaye shi, tunda za a kai shi a matsayin tuhuma ne, yana da dama ya ce shi bai aikata ba.
Kai kuma in baka da misali bidiyo ko wasu
Kai kuma baka da hujja, yau ko wasu shaidu ƙwarara da za ka kawo. Tunda ai ba za ka zo ka ce wa alƙali ai na gani, to waye shaidan ka gani ɗin, ko meye shaidan ka gani ɗin? To shi gashi shi yayi laifin, kuma misali a ce tabbas shi yayi laifin, sai ka ga ƙarshe shi ya fita, kuma in yayi ƙaran ka, ka ɓata mishi suna. Sai ka ga ana ƙoƙarin kai kulle ka ɗin tare da biyan wasu, me zan kira shi, diyya da zai nema na ɓata mishi suna da kai.
Na'am, to wannan
Dole duk wani laifi da mutum ya yi ana tafiyar da shi ne akan tuhuma ko kuma zargi har sai lokacin da doka za ta tabbatar da wannan laifi ɗin.
Na'am, to muna godiya sosai da kasancewarka a wannan shirin ma a wannan mako, barista.
To ina godiya.
Na'am, masu sauraro, tattaunawar mu kenan da Barista El Sadiq a cikin wannan shiri namu kenan na Manuniya, wanda insha Allahu a shiri na gaba za mu ƙara gayyato muku barista domin mu ƙara duba wasu abubuwan da suka shafi doka da oda da kuma shari'a, a musamman a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Sunana Abdulrashid Rabi'u Rigasa, a madadin shugaba kuma jagora na wannan kafa, Salisu Umar Salinga, da dukkan sauran ma'aikata da suka jajirce wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku, nake cewa ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, TikTok da sauransu. Sannan kuma za ku iya sauraron Salinga Radio a duk inda kuke a faɗin duniya a manhajar Zeno Radio, Radio Garden, TuneIn, Tune Apps da sauransu. Mu kasance lafiya.